Yanzu wanda bai sani ba da ya gani zai yadda. Gashi kuna gani an rubuta ya samu kimanin naira 200,000, sannan ga sunan shi ya bayyana, Bello Yahaya, ɗan uwanmu ne musulmi. Ni na san shi. Yanzu gashi an yi hacking ɗin account ɗin shi, kai har ma da WhatsApp ɗinka za su yi hacking. Sai su je su yaudari mutane. Tunda da ka gani yanzu za ku ɗauka shi ne ya yi posting akan ya samu wannan 200,000. Kana yadda ka Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ta Shagari TV. Da farko ina mai sanar da ku cewa idan dai har kin gani ko ka gani wannan bidiyo kuma baka je ka kula da Facebook ɗinka ba da WhatsApp ɗinka ba, za a iya kama ka har gida. Yanzu nan wannan bidiyon da nake zan nuna muku ɗaya daga cikin mayaudara wanda in dai har kuka gan shi ya muku magana, ku yi ƙoƙari ku guje shi ko ku yi blocking ɗin shi ko ku yi reporting ɗin shi, domin kuwa ɗan damfara ne cikakke. Yanzu abin da suka bazama suna yi shine a zo a ƙwace maka Facebook account naka ko WhatsApp account naka. Sai a yi amfani da wannan account naka wurin mutanenka da kake mu'amala da su a tura wa mutum cewa ga business, ka sa ₦1,000 a baka 2,000 minti 30, ko ka sa 5,000 a baka 10,000, ko 50,000 ka samu 100,000, kuma su nuna maka tabbaci abin nan gaskiya ne, har bidiyo suna nuna maka. Yanzu nan zan nuna muku mutum ɗaya, yanzu haka yana jira na wurin in turo mai bayanan account ɗina. Bayan haka, kamin mu shiga cikin bidiyon, yanzu ku duba ku gani abin da ya faru da wani abokina. Kun gani? Facebook account ɗin shi ne yanzu aka ƙwace. A wannan bidiyo in kun tsaya kun kalla farko zuwa ƙarshe, insha Allahu zan nuna ɗaya bayan ɗaya yadda za ka kulle account ɗinka na WhatsApp, ba wanda ya isa, ko waya ka canza. Ko waya ka canza ba wanda ya isa ya sake maka hacking WhatsApp. Haka Facebook ɗinku, na yi bidiyo wasu ba su fahimta ba, amma yanzu zan yi shi ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda kuke gani yanzu, ku duba ku gani. Kun ga yanzu idan ka zo ka gani, idan wannan abokinka ne, gashi nan Bello Yahaya, idan har abokinka ne ka ga ya wannan posting a shafin shi a WhatsApp nashi, ai za ka yarda. Yanzu idan kun duba za ku ga ga abin da yake rubuce a nan ko kuma da Hausa suka yi, amma ba account ɗin shi ba ne. Kun gane, account ɗin shi ne shi wannan Bello Yahaya, amma ba shi ne ya je da kanshi ya posting wannan bayanin ba. Wannan abin da aka rubuta, ya rubuta cewa barka da Juma'a 'yan uwa, 'yan uwana, zan so in gabatar muku da wani sabon dandamali. Kun ga fassara ce ta Google na biyan kuɗi wanda na shiga yanzu, kuma dandamali ne na gaske kuma tabbatacce. Kun ga abin da ya rubuta fa. Idan kana so yanzu wannan link da na zagaye shi ne za ka danna ko za ki danna. Kina dannawa zai kai ki wajen wani kasurgumin ɗan damfara. Yanzu ku duba ku gani, ga sunan shi ga hoton shi. Wannan abokina ne. Mun fahimta, na kira shi na ba da shi, na ce mai fa an kulle, an hacking account ɗinka. Ya yi ƙoƙari ya yi creating wani account, ya yi posting akan mutane su kiyaye, ba shi ba ne. Ina gani na san ba shi ba ne ni karan kaina. Kiran shi da na yi gaya mai ne an yi hacking ɗin Facebook account ɗinka. Ya ce already ya ɗan creating wani, ya yi forwarding kuma yana gaya mutane ba shi ba ne. To yanzu ku duba ga hoton shi, sannan ga abin da aka rubuta a kan shi. Kun gani? Ga shi yanzu. In yanzu ka gani za ka yarda, duka editing ne fa, ku duba ku gani. Gashi nan an ce ya samu kusan kimanin naira 200,000, sannan ga sunan shi ya bayyana, Bello Yahaya. Kun ga kenan da ka gani sai ka ɗauka ai abin da wannan ya tura gaskiya ne tunda abokinka ne. To in dai ka ga wannan ƙarya ne, yanzu bari ku gani. Yanzu ai na bi wannan mutumin da kuke gani wanda ya hacking ɗin Facebook ɗin shi. Saboda shi wannan mai account ɗin bai ba Facebook ɗin shi tsaro ba, shi sa aka ƙwace. Kun ga ta hakan ga ta sanadiyar wannan da bai ji ba bai gani ba sai a yaudari mutane da dama. Kamar yanzu ni ne na ga ya yi posting haka, sai in zo in danna wannan link in ce ni ma ina so in yi register in samu kuɗi. Kana dannawa zai kai ka WhatsApp kamar haka. Kamar yadda kuke gani, ni kuma ina da WhatsApp account da yawa. Kun gani, kusan WhatsApp guda huɗu, guda biyar ko, sai na bi shi da wannan WhatsApp ɗin. Bari ku gani, ina ga business ne, sai na bi shi kamar haka. Yanzu kamar yadda kuke gani, ga wannan bawan Allah nan. Kun gani ko? Bayan na biyo shi, kamar in ce komai, kun gani chat da muka fara da shi. Gashi nan yana godiya kaza kaza da sauransu. Sannan in gaya mai cewa me sunana, sannan waye introducing ɗina akan wannan business. Kun gani? Sai na ce mai ai gashi sunana Babangida Garba. Yanzu haka in nayi magana yana online. Sannan sai na ce wanda ya turo ni gashi nan. The person who introduced me here shine Yahaya Bello. Kun ga dan ya san cewa wanda ya hacking ɗin account ɗin shi ne ko? Yanzu gashi kuna gani? Kun ga yadda muka fara chatting da shi. Kun gani? Ya yi Hausa amma translation ne. Kun gani? Ku duba da kyau. Ƙarya ne tsin tantagaryarta da kayan da za a yaudare ka. Duk wanda ya ga wannan, dan Allah ku tura 'yan uwanmu su kiyaye, saboda sun iya bakin su wurin daɗaɗa kalamai su baka reference, har da bidiyo za ka ga an tura ma da Hausa. Yanzu ku ɗan kalli wannan bidiyo ku ji me yake faɗa. Za ku ji kamar da gaske, duka yaudara ne.
Bari in kunna bidiyon ku ji.
Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Gaskiya wannan tsarin abu ne mai kyau. Ina ba yan uwa na shawara da kowa ya joining wannan organization domin suna taimakawa mutane kan harkokinsu na yau da kullum. Allah Ubangiji ya ba ku sa'a kan abin da kuke. Za mu ci gaba da tallata kuma na tura mutane da yawa sosai da sosai domin su amfana. Bisa
Kun ji abin da yake faɗa, amma babu wani bayani da ya ce muku wannan investment. Kun gane, ƙila wata Hausa ce ake daban aka katso aka zo aka yi bayani a nan. Kada ka yadda, kada ki yadda ki bi wannan, yaudara ne, 'yan damfara ne. Kullum muna ƙoƙarin mu wurin mu gano, mu yi ƙoƙari mu yi tackling wannan issues ɗin. Mutane su kiyaye. Saboda yanzu sun bazama kamar su yi kuwa wajen satar kuɗin mutane. To yanzu kun ga abin da yake nunawa. Kaga sai ya nuna mun cewa duka gaskiya ne ko? Bai sani na san abin ba. Yanzu ku duba ga yadda abin yake aiki. Gashi nan. Yadda za ka fara. Kun ga yadda suka yi bayanin su. Na saba yin wannan bayani ma a voice. Kun ga yanzu gashi nan abin da yake nunawa. Ka sa ₦10,000 ka samu ₦20,000. Sannan duka ku tsaya ku gani cikin minti nawa ya ce. Ku duba da kyau za ku gani. Ga guri nan na gewaye. Kawai minti 35 zuwa minti 45. Gashi nan kuna gani a rubuce. Gashi nan inda ya rubuta minti. Fassara ce da Google, gashi nan. Kuna gani ya ce mintuna 35 zuwa mintuna 45. Kun gani, za ka sami kuɗinka. Wai za ka sa, yana kawo ƙarya da yawa. Misali, ka saka 10,000, za su yi ciniki ta Bitcoin, gashi nan abin da yake nunawa. Wai sai su samu 30,000. In ka sa 10,000, su yi ciniki ta Bitcoin sai su samu riban 30,000. Sai su ɗauki 10,000 su baka 20,000 da kuɗin uwar kuɗinka da riban. Ƙarya ne. Idan ana samun kuɗi ta investment na Bitcoin, mu za mu ba da labari ba su ba. Kada ki yarda, kada ka yarda. Kun ga yadda abin yake. Yanzu bai san ina bidiyo a kai ba. Ina nuna wa mutane ne kuma zan bayyana duka, ku ga hoton da yake amfani da shi da number shi. Yanzu mu duba wa gani profile ɗin shi. Kun gani? Number shi ma in kai tracing za ka ganta haka. Number wayan shi, in kana da Truecaller kamar yadda nuna mutane, za ga an nuna maka Musa Muhammad ne. Kun gani? Sunan shi fa Musa Muhammad, amma fa wannan da kuke gani ba shi ba ne, yaudara ce ake yi. Yanzu mu duba mu gani hoton da ya ɗora. Kun gani? Kun gani? Investment platform. Kowa yana gani ko? Kun ga hotuna ko? Wannan mayaudari ne. Duk wanda ya ga wannan ya mai magana ko mai irin hoton nan ya ga ya mai magana, kada ka yarda. Gashi nan kuna gani, investment platform. Muna ƙoƙari muna gano irin waɗannan domin mu kiyaye. Kun gani ko? Kun gani? Kun ga number wayan shi nan. Da ka ga an ma magana da wannan number, ka yi ƙoƙari in ma ka sai da za ka yi a kama shi ma. Wannan ya damfari mutane, aikin shi kenan. Ga number shi nan, 09034077390. Allah Ubangiji ya kare mu da sharrin ire-iren waɗannan mutane, alfarma Annabi da Alkur'ani. Ƙoƙarinmu ne mu kawo mutane su kiyaye. Kun gani? Yanzu gashi abin da yake jira gare ni yanzu, ya ce in turo mai da details ɗina. Kun gani? Domin fara yin rajista, abin da za su ruɗe ka da shi. Dan su fara jan hankalinka, har kiranka za su yi. Kun ga yanzu haka ga miss call ɗin shi, ya kira ni akan na yi delaying. Saboda ni ina nan ina bidiyo in ƙoƙari in taimaki mutane. Idan kun duba za ku ga gashi ya ce in turo full name ɗina, account number, bank name, sai kuma number waya na, sai da nawa zan fara sawa. Mun fahimta ai. To yanzu bari ku gani idan muna tare da ku. Zan yi ƙoƙari in nuna mai kamar eh, I'm interested. Zan sa. Dan na nuna mai cewa zan sa ₦30,000 don kada ya ma gane. Ku duba ku gani abin da na nuna mai, na ce ai zan fara da 30,000. To yanzu gashi abin da yake nema gare ni, bari in fara sa mai. Dama already na ce mai sunana Babangida Bello. To sunan banki ko, sai in ce masa, sorry, afwan. Babangida Garba, haka ne na sa. Sai in sa mai account number. Ko shirme ka sa fa shi ba zai duba ba. Muradin shi ka turo don ya tabbatar kana da niyyar yi. To yanzu bari ku gani. Zan sa account number in sa shirme kawai. Kun gani? Kun gani? Yanzu ma an ka karanta insha Allah za ga account number ta wuce ƙa'ida. Sai in zo nan wurin bank name, sai in sa mai UBA. Kun gani? Shi kenan. Sai in zo nan wurin number waya kawai in sa mai shirme. Kun gani? Ku duba ma ku gani, shirme ne zan sa, 09123456789. Kun gani? To yanzu gashi sai in sa mai zan fara da 30K. Kun gani? Gashi zan tura mai. Za ku ga idan yanzu ya hau online zai yi ƙoƙari ya bani amsa. In ya ga na fita ma, kun ga kenan yana nan ko? Duk wanda ya duba zai ga gashi nan alamun yana nan. Yanzu za ku ga ya ban amsa saboda jiraye yake, da zarar ka yi wasa baka san abin ba zai yaudare ka. Yanzu muna tare da ku, za ku ga ya ban amsa. Yanzu zan fita saboda in nuna wa mutane yadda za ku kare Facebook ɗinku da yadda za ku kare WhatsApp ɗinku. Yanzu kun ga ya hacking ɗin Facebook ɗin wannan bawan Allah. To ni ina da WhatsApp da yawa.
Shi yasa ma na bi shi da ɗayan number ta, kada in bi shi da waccan number. Wataƙila ire-iren waɗannan mutane in na bi su da ainihin number da nake chatting da ita 070, zai iya gane ne, ya san cewa wannan da ba ya san harkan. Sai na bi shi da number da ba kowa yake da ita ba. To kamar yadda kuke gani, kamun wannan ɗan yaudarar ya ban ansa, kun ga har ya duba ko? Kun gani? Har ya duba. To bari mu fara nuna muku yadda za ku kare WhatsApp ɗinku. Yanzu kamar yadda kuke gani, ina da WhatsApp da yawa. To yanzu idan kana aiki, kun ga ya ce okay ko a sama. Kun gani? To mugun mutum ne. To yanzu kamar yadda kuke gani, idan kana amfani da WhatsApp business ne ko normal WhatsApp ne ko GB WhatsApp ne, kun gani nan kusan guda huɗu ko? To kamar yadda kuke gani, bawan Allah ne ya sake turo min saƙo. Kun ga abin da yake rubutawa ko? Yanzu ba shi ba, ina so in fara nuna muku yadda za ka kare WhatsApp ɗinka, ba wanda ya isa ya ma hacking ɗin WhatsApp. Ko da waya ka canza kuwa. Kun gani yanzu gashi. Yanzu sai in yi amfani da wannan normal WhatsApp. Kowa ya san normal WhatsApp ba? Yanzu zan shiga cikin shi kamar yadda kuke gani. Idan har ka buɗe WhatsApp ɗinka kamar haka, wannan shine normal WhatsApp nawa. Idan shi kake aiki da shi ko GB ne, duka zan nuna yadda za a yi. To yanzu wannan normal WhatsApp ne. Sai ku duba a sama ga layi layi guda uku. Kun gan su ko? Sai mu zo mu danna su kamar haka. Kana dannawa sai ka zo ka danna alamar settings. In ka danna haka zai kawo ka wannan wurin dashboard na account ɗinka ko profile ɗinka. Sai ka zo kawai ka danna wannan account a ƙasa, za ga privacy security change. Sai ka danna shi kamar haka. Kana danna sai ka zo ka zaɓi wannan two step verification ɗin nan, sai ka danna shi kamar haka. Kana danna za ga enable a ƙasa, gashi nan. Sai mu danna shi. Kana dannawa zai ce ka zaɓi nambobi guda shida ka sanya a nan. Wannan nambobi guda shida da za ka sa, ko da waya ka canza sai ya tambaye ka su. Sannan ba wanda ya isa ya yi kutse ga account ɗinka sai in ya san wannan nambobin. Ko waya nawa za ka canza. Irin wannan 'yan damfarar da za su ƙwace ma account, idan ka sa wannan ba su isa ba, saboda har da email ɗinka za ka sanya. To yanzu misali gashi zan sanya nambobi. Ka sa nambobin da ba za ka manta ba guda shida. Nambobin da ba za ka manta ba guda shida, ba wanda ya isa ya ma kutse ya ƙwace ma account. Ko da an kira ka an tura ma saƙo, ya an ce za a ga an turo ma saƙo daga Facebook ko daga WhatsApp, ka karanto musu wannan nambobin. Kana karanta musu sun yi hacking ɗin Facebook ɗinka ko WhatsApp ɗinka. To yanzu zan sanya wannan nambobin guda shida. Idan ka sa nambobin guda shida za su tambaye ka su. So biyu za ka maimaita. In ka sa nan sai ka yi confirming ɗinsu. Zan sa yanzu. Idan har ka sanya nambobin suka ce ka sake maimaita nambobin guda shida, zai kawo ka nan ya ce ka sanya email ɗinka. Sai ka sa email ɗinka. Dukka tsaro ne. Yanzu zan sa email ɗina sai in ce AAA Kebbi. Kun gani? Sai ka ƙara danna next. Ka ƙara sa email ɗin, wato ka yi confirming kamar yadda ka yi da farko ka sa nambobi guda shida. Gashi. Ka tabbatar ya yi daidai sai ka danna save, gashi nan a ƙasa kamar yadda kuke gani. Kana dannawa zai yi setting. Gashi nan yanzu mun riga da mun ƙare. Za ku gani gashi nan two step verification enable. Mun riga mun kunna shi. Yanzu mun ba account ɗin mu tsaro na WhatsApp. Baka isa ka yi min hacking ɗin WhatsApp ɗina ba. Rashin yin haka zai sa iya hacking ɗin shi, sai a bi mutanenka da kake chatting da su har da wasu manyan masu kuɗi in kana da su. Za a bi su kuma ƙila kana da mutunci sun yarda da kai. Da sun ga irin wannan abun chatting za su yarda da cewa kai ne. Kun gani ko? To kuma ta hanyar ka za a yaudare su. Kun ga kenan in ya kasance kai baka sani ba an yi hacking ɗinka, an yaudare su, wani laifin ka zai gani kamun ya gano gaskiyar kai za a kama. Haka suke yanzu. Yanzu sai mu danna done. Kun ga yanzu na riga da na kunna shi. In ya zo haka shi kenan ya riga da yayi. Zai nuna ma alaman good a nan. To yanzu sai mu yo back. Za ku ga yanzu ba za mu iya chatting ba sai mun sa wannan nambobin. Kun gani gashi yanzu. To wannan yanzu in na sa wannan nambobin a nan wurin, kun gane? Idan na sa nambobin shida zai buɗe min sannan in yi chatting. In na fita ko kashe waya na ne na kunna, ban isa in yi chatting da kowa ba a nan. Sai na sa wannan nambobin guda shida. Bari in fito ku gani. Kun gani gashi na fito a WhatsApp ɗin. Yanzu zan koma. Still zai ce in sa su, ko kashe waya ne na kunna haka zai ce sai na sa wannan nambobin guda shida. To yanzu idan na sa su ba zai sake tambaya ta su ba. Sai bayan wani lokaci bayan lokaci yake tambayan ka, ƙila bayan wata ɗaya ko sati 2 ya tambaye ka domin ya kama kula, saboda abun yana kula da account ɗinka. Afwan, an ɗan mun flashing ne. Sorry. To kamar yadda kuke gani yanzu zan yi ƙoƙari in nuna wa mutane yadda za su kare Facebook ɗinsu. Yanzu gashi mun wa WhatsApp ɗinmu mun ba shi kariya. To yanzu zan sa nambobin domin ya buɗe in fara chatting kamar yadda da ka sa nambobin lafiya ƙalau, kun gani gashi yanzu zan iya chatting da duk wanda nake so. Yanzu ko da na fito na koma ba zai tambaye ni ba. Kun gani? Ba zai tambaye ni ba. Kun gani? Gashi na fito, gashi na koma. To sai bayan wani lokaci yanzu shikenan ba wanda ya isa ya yi min hacking ɗin WhatsApp. To yanzu na nuna akan ina amfani da normal WhatsApp. To yanzu idan Allah ya ƙaddara kana amfani da GB ne ko za ku ga GB kala kala ne. Wannan GB WhatsApp ne, wannan ma GB WhatsApp ne.
Ko wannan business ne. To shi ma business, idan kana amfani da business, kun gani, kamar yadda muka nuna da normal WhatsApp a nan sama, za ka je ka danna shi kamar haka. Kana danna shi, sai ka zo ka zaɓi setting shi ma kamar dai yadda muka yi da wancan. In ka zo za ka duba shi kuma ga tsarin shi yadda yake. Za ga account ɗin nan, sai ka danna shi kamar haka. Kana danna za ka ga shi nan two step verification ɗin nan. To shikenan, mun nuna yanzu wannan. To masu GB kuma kada a bar ku a baya. Ni yanzu a GB ina amfani da wannan ne. Ku haƙuri, wannan da kuke gani baƙi, black, ina amfani da shi. To idan kun shiga kamar haka account ɗinku na GB WhatsApp, kamar yadda kuke gani, wannan shine account nawa. Sannan ku duba wannan matar da kuke gani, ita ma ‘yar damfara ce. Duk wanda ya ga wannan numban ta bi shi, 08113587780. ‘Yar damfara ce. Ita ma tana nuna muku business ne na investment. Gashi zan danna, kun gani. Muna ƙoƙari muna sanin irin waɗannan mutane kawai don ta kwana, don mu kiyaye kanmu, mu tsare. Za ku ga ta ce ita ma investment, gashi nan a wurin na zagaye ko. Ku kiyaye, za ku ga numban ta nan, ga hoton da ta ɗora nan, ba ita ba ce. Za ku ga sunan kuma ya zo Wazobiya Aba. Damfara ne, 'yan damfara ne, kada ku yarda da su. To idan kana amfani da GB, kamar yadda kuke gani, za ku zo ku danna alaman da na nuna, gashi nan, wannan alaman icon ɗin, sai ka danna shi kamar haka. Kana dannawa sai ka je ƙasa, za ga settings kamar yadda kuke gani. Ga settings nan, sai ka danna shi. Kana danna shi, shi ma zai ma kamar yadda na nuna a wancan. In ka danna settings ɗin, kun gani, sai ka zo ka danna wannan account ɗin da kuke gani na sama. Kana danna shi zai nuna maka, gashi nan, two step verification. To kun ga kenan kun iya na GB, kun iya na normal WhatsApp. Wannan shine hanyar da za ku bi. Yanzu bari in koma wurin wannan bawan Allah domin ku tabbata ɗan damfara ne. Ina ga a business ne nake chat da shi. Yanzu kamar yadda kuke gani, me ya turo mun? Za ku ga abubuwa yana ta jan hankalinka. Gashi yanzu ya ce mun registration. Ku duba ku gani fa. Ku duba ku gani, yana mun "Congratulations, your registration was successful. You will get the account details of the person you were matched. Pay to shortly." Kun gani, zan biya kuɗin yanzu. Abin da yake nuna mun, za a turo min da account, wai yanzu ya mun register yayi. To yanzu ta ya za a yi a yi min register da account ɗin da na ba da bai ma cika ba? Yanzu ku duba ku ga bayanan da na bashi. Wai ya ce register ta ta yi. Ni wannan account number ban san ma meye na rubuta ba. Kuma wai na ce mai UBA, kuma ya ce yayi. Number waya ma shirme na rubuta. Sannan wannan sunan da na sa ma shirme na yi. Amma za ku ga ya ce yayi. Wannan nake so ku ƙara gane cewa shirme ne. Kada a yaudare ku daga yau, kada wani ya ce muku wai ga harkar investment, ka sa 1,000 ka samu 2,000. Ko ₦5 ce ka sa ka samu ₦10, kar ka yarda, kar ki yarda. Mazambata ne sun yawaita yanzu halin da ake ciki. Su ƙwace account ɗinka su yaudare ka. In ka gan su, ka yi ƙoƙari ka yi blocking ɗinsu in ka san ba ka san yadda za ka yi da su ba. Yanzu ku duba ku gani. Account number, kowa ya san account number guda 10 ne. To yanzu ku duba da kyau, gashi guda nawa na sa. Na sa 21636353737. Sun wuce 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, har guda 11. Yaushe account number ya kai 11 amma registration ya yi kuma suna shirme kuma ya ce ya yi? Kun ga ba daidai ba ne kenan. Yanzu me yake jira? 30,000 da na ce zan fara da shi, gashi abin da yake cewa wai ina taya ku murnar rajistar ku ta yi nasara a yanzu. Gashi nan wai. Kun ga account ɗin shi ko? Musulminmu ne fa, kun gani, ƴan uwanmu ne musulmai suke yaudarar mu. Shu'aibu Umar sunan shi, gashi nan kuna gani. Shu'aibu Umar, ga account number shi nan. Gashi nan kuna gani daga Opay. Kun ga asalin number wayan shi. Wannan number wayan shi ne saboda su Opay account da zarar ka yi rajista da Opay, ina ga ko yau na san na yi post na ce mutane su yi rajista da Opay saboda daɗin transaction. Kun ga number ka suke maida maka account ɗinka. Zeron farko kawai za su cire saboda sun san number kowa kala ɗaya ce, kowa bai da irin ta wani. Za ga gashi nan number shi 090, in ma da ita aka chatting ɗinka kada ka yarda, 090 20672869. Gashi nan bank name za ka ga nashi Opay ne. Kada ka yarda da irin wannan mutanen, azzalumai ne. Kun ga yanzu yana jira in tura kuɗi. Zan ce mai okay. Kun gani? Zai ga bidiyon, in na ƙare zan tura mai zai kalla. Yanzu ina cikin yin bidiyo ne. To yanzu kun ga mun kulle, mun rufe yadda ba za a iya mana hacking ɗin WhatsApp ba. Sai in koma cikin Facebook kamar yadda kuke gani. Facebook ɗinmu daga yanzu, kamar yadda na nuna wa wasu ba su iya ba, ba su fahimta ba, insha Allah daga yanzu za ku iya cewa ba wanda ya sai muku hacking ɗin email ɗinku, sorry, Facebook ɗinku. Dama na email mun riga da mun. Allah ya ƙara kare mu. Ubangiji Allah ya tsare mu, ya tsare mana dukiyoyinmu da dukkan abubuwan da muke na yau da kullum. Amin ya hayyu ya qayyum. Yanzu zan nuna muku yadda za ku yi.
Akan na yi bidiyo wasu ba su fahimta ba. Yanzu idan muna so mu ba account ɗinmu na Facebook, kamar ba ma so wancan abu da ya faru da wancan bawan Allah, aka yi hacking ɗin Facebook ɗin shi, ake tura wa abokan shi cewa shi ya rajista da wannan harkar investment kuma ya samu riban 200,000. To idan baka kiyaye ba, ka bi wannan procedure da za mu nuna, za a iya hacking ɗin Facebook ɗinka. Ya za ka yi ka kare kanka? Yanzu mu ɗauka Facebook ɗinmu ne muka shigo a nan. Kawai sai ka danna wannan alama, za mu nuna ɗaya bayan ɗaya. Kuma ka tabbata ka tuna password ɗinka. Wasu suna wannan hoton sai ka sun manta password ɗinsu. Idan ma ka manta, yanzu za mu yi forgot password a ciki. Sai ka zo alaman settings, gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka danna shi kamar haka. Kana danna, za ku zo nan na biyu, za ku ga password and security. Sai mu zo mu danna shi kamar haka. Idan ka danna zai buɗe. Da farko ku kiyaye, idan ka ga wayan da ba taka ba ta bayyana a nan, ka yi ƙoƙarin cire ta. Kun ga wannan wayan mu ce ko? Saboda mu muka ɗora ta. Idan za ka cire, kawai za ka danna wannan ɗigo-ɗigo guda biyu ne kamar yadda kuke gani, domin ka cire wannan wayar. Kun gani, idan kana so ka log out ɗin wannan wayan daga kan wannan Facebook naka, sai ka yi. Ƙila idan wani ya hacking ɗinka kenan, za ka iya ganewa ta nan in ya hacking bai raba ka da shi ba ne kwata-kwata. To yanzu mu ɗauka muna so mu canja password ɗinmu domin kada mu manta password ɗinmu nan gaba, sai ka zo ka danna change password. Duk wanda ya manta password ɗin shi sai ya danna kamar haka. Bayan ka danna, za su ce ka sa. Idan ya zo da ku nan, zai nuna cewa idan ka zo canja password, na farko ka sa tsohon password naka, na biyu ka sa sabon da kake so, na kuma ka maimaita shi wanda ka sa nan, ka maimaita shi a nan. Fatar mun fahimta. To wannan idan canji ka zo, irin in baka manta ba. Idan ka manta password naka, za ka danna forgot password. Muna tare ko? In ka danna shi kamar haka, shi forgot password, za su nuna maka ƙarshen number wayanka. Sai ka duba gani idan shi ne. Kaga nan sun ce ƙarshen number wayan mu 04. To idan shi ne, sai ka danna continue ɗin nan domin su tura maka wani saƙo, misali kamar haka. Kana danna continue, kamar yadda kuke gani, za su yauwa. Kun ga nan ga abin da za ka sanya a cikin wannan box ɗin. Idan suka kawo ka nan, wani lokacin za su tura ma saƙo ne ya je cikin layinka. Yanzu abin da suka fara da shi, ka rubuta abin da annan don su gane in kai mutum ne ba robot ba. Abin da yake cikin nan shi suke so ka rubuta musu a nan. Mun fahimta. Yanzu sai mu kalla mu gani menene a nan. Sai ku taya ni dubawa. Shi ne za mu rubuta a nan. Kun ga abin da an na farko, yanda yake haka za ka rubuta shi. Capital D ce, sannan capital N, sannan capital Y, sannan small a, sannan capital T, sannan small h. Kun ga abin da suka sanya a ciki. Kana ƙarewa sai ka danna continue nan. Idan ya yi daidai zai wuce da kai. To kamar yadda kuke gani, yanzu abin da suka ce, za su turo da saƙo a wannan number. Kun gani? Ku karanta wannan turancin, gashi nan. Sun ce, "Please check your phone for a text message with your code." Za su tura saƙo ga wannan number. Nambobi guda shida za mu gani sun shigo. Nambobin na shigowa su za ka sanya a nan. Mu ba mu zo canja password ba, mun fahimta. Nambobin na shigowa sai ka sa su a nan. Kana sa su a nan sai ka danna continue ɗin nan. Mun fahimta. Da ka danna continue, za su buɗe maka wurin da za ka sa sabon password wuri biyu. Ka sa na farko, na biyu ka yi confirming. Shi kenan, ka canja password. Don haka kar ka manta abinka. Nan mun zo nuna muku ne yanda ake yi. Mun fahimta. To aƙalla mu ɗauka ka gyara password naka, yanzu ka san password naka. To yanzu za mu zo ne ku gane cewa ga yanda za ka tsare Facebook ɗinka. Ba wanda ya sai ma hacking. Kun ga in ka zo nan, irin in ka san password ɗinka direct, za ka zo ka danna wannan use two factor authentication. Sai mu danna shi kamar haka. Kana danna wannan, za ga zaɓi guda biyu. Kada ku zaɓi na farko, yana da wahala. Ba ma san yadda zan koya muku na farkon ba, dan application ne za ka sauke daga Play Store. Gara wannan, saboda duk rantsi wayarka, sorry, na yi cancelling. Wannan nake nufi, wannan ba shi ba, mu yi amfani da wannan na biyu. Saboda shi in ka canza waya ma layi shi yana nan. To shi application ɗin can yana ɗan da tsanani. Ba mu ce ku yi amfani da na farkon ba, na biyun nan za ka yi amfani da shi. Na biyu shine abin da muke so ku yi amfani da shi. Sai ka danna nan kamar yadda kuke gani. Ka danna wannan use text message. A number ka ne duk wanda yake so ya yi kutse ya sace maka account, za su turo ma saƙo ga number wayanka. Kana shigowa nan wurin, za su ce maka ka yi select number wayanka. To already za ku tarar da number, ai ga number nan. To idan ba wannan number kake so ana turo maka saƙo ba akan ka tsare account ɗinka. Yi muku bayani a nan. In ka sa number waya a nan, ka sa number da ba za ka manta ba, kuma number wayan da irin taka ce. Wadda duk rantsi duk wuya ko ɓata wayan ka yayi, za ka yi welcome back na number.
To duk wanda ya je ya yi kutse ya shiga account ɗinka, za a sanar da kai. Da za ka ɗauki username na Facebook ɗinka da password ɗinka ka ba mutum, bai isa ya yi kutse ba, saboda za su turo maka saƙo kamar yadda muka yi a baya wanda suka kalli bidiyon mu. Za su turo maka saƙo akan ga wani zai shiga account ɗinka. Sai ka bashi nambobin zai shiga, in baka bashi ba bai isa ya kutse ya shiga ba. To yanzu kamar yadda kuke gani, idan wannan number za mu yi aiki da ta, sai mu bata akan mu danna continue. Idan ba ita ba, sai mu ce add another. Kun gani? Sai mu danna add phone number, sai mu ƙara number, wata number kenan. Kana danna nan, idan ba wannan number kake so ba ko kuma ka tarar da ba za ka bace, sai ka danna na biyu in kana son ka ƙara. Kana danna shi kamar haka, sai ka danna continue. Za su nuna maka ka sa wata number. Kun gani? Ga guri nan sun nuna maka ka sa wata number da kake so a nan wurin. Muna tare? To sai ka danna, sai ka rubuta number ka da kake so wurin. Mun fahimta? Kamar haka. Misali ne nake. To kana sawa, sai ka danna wannan continue ɗin. To mu yanzu mu ɗauka da waccan number muke so mu yi. Mun fahimta? Wannan number. Kun ganta ta sama ɗin nan, mu ce ita muke so mu yi, sai ka bar ta a kan number ka in dai taka ce, sai ka danna continue. Kana dannawa kamar haka, zai searching. In ya searching ya ƙare, za su tura maka wasu nambobi. Gashi nan sun ƙara nuna maka nambobin za su je ne a number mai ƙarshe 04. Sai ka sa su a nan. To da ka sa su a nan, shi kenan, babu wanda ya isa ya ƙwace wannan account. Bari mu nuna ku ga yanzu yadda za mu yi. Za mu sa number waya, mu danna wata saboda wannan number baya kusa da mu. Sai mu sa, za mu yi adding number kamar yadda kuke gani. Muna sa yanzu, sai mu zo mu sa number da muke so suna turo mana wannan saƙon a layin mu yanzu. Bayan ka sanya number kamar haka, yanzu gashi mun sa number. Sai mu zo ƙasa mu danna continue. Kun gani? Muna so mu tsare account ɗinmu. Allah kuma ya kare mu, ya tsare mu baki ɗaya, ya datar da mu. To yanzu sai mutum bayan ka danna continue, za su ce za su tura maka saƙo ga wannan number. Kuma ba wanda ya isa ya ma hacking. Kun ga gashi nan yanzu sun turo mana, sai mu yi copy. Kun gani? Amma saboda network ya sa ya ɗan yi delay. Kun gani? Yanzu sai mu ɗan jira, yana nan yana searching. Amma sun riga da sun turo mana wannan nambobin da za mu saka a nan. Gashi kamar yadda kuke gani yanzu ya buɗe, sai mu zo nan wurin, sai mu danne da yatsa mu yi pasting ɗin nambobin guda shida. Kawai sai ka danna continue. Kun gani? Hanyar da za mu tsare account ɗinmu ce. Wannan ita ce hanyar da za ka bi, ba wanda ya isa ya sace ma account ɗinka. Kun gani? Yanzu gashi nan an nuna mana alaman yayi. Mun riga fa mun ƙare yanzu. Ko mu fito ko mu yi zaman mu, yanzu mun kammala. Ina roƙon Allah ya ƙara tsare mu, ya tsare mana imanin mu da kuma dukkan abubuwan da muke. Ga number da kuke gani a ƙasa, ita ce muka sa, kuma yanzu sun faɗa ko da yaushe wani ya zo ya yi kutse, za su sanar da mu a wannan number, za su tura mana text message. To wannan saƙon fa da aka turo, in ka tura ma wani ko ya kira ka ya ce ma ai an turo ma kaza kaza za a yi, da ka gaya mai ya yi hacking ɗin Facebook ɗinka again. Wannan shine abin da za mu kiyaye. Da can da baka sa tsaro ba, free ake iya zuwa ɗaya a yi canjin password, a hacking ma account, a saka mai email. Nan gaba kaɗan za mu nuna muku yadda za ku sa email a ciki. Yanzu kun ga mun ba account ɗinmu tsaro. Ba wanda ya isa ya yi kutse a cikin account ɗinmu da izinin Ubangiji Allah. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi yanzu. Gashi yanzu sai mu danna done. In ka danna done, yana iya cewa ka sa password ɗinka ko ka danna not now. Gashi nan sai ka danna use number, wato number kana amfani da shi kenan. Gashi nan a ƙasa da kuke gani, ga kuma number mu can a sama. To mu danna use, zai iya cewa ka sa password. To saboda mun yi canji ne, amma mu yanzu kun gani mun riga da mun ƙare. In ka ga dama za ka iya refresh ka fito gaba ɗaya. Dama da ka ga wancan alamun, to number ya riga ya yi. Mun fahimta ai yanzu. To alhamdulillah, mu yanzu mun kammala, mun ƙara gyara account ɗinmu. Roƙonmu ku danna alamar subscribe domin mu ji daɗin kawo muku bidiyoyi a ko da yaushe. Saboda shi ne zai sa duk wanda yake kawo bidiyo ya ji daɗi, yana ƙoƙari wurin binciko abubuwan da za su taimaki mutane da 'yan uwan shi da shi karan kanshi. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya ba mu nasara akan abubuwan da muke. Insha Allahu za mu ƙara sauraron ku akan comment section, duk abubuwan da ba ku gane ba sai ku yi tambaya. Akwai group na Shagari TV. Allah Ubangiji ya ba mu nasara baki ɗaya. In kun duba a ƙasan description na bidiyo nan, za ku ga link na group namu wanda za ku iya shiga domin tattaunawa ko kuma neman ƙarin haske akan wasu abu. Bisalam.